Salon jima'i. Jima'i ya kasu kala daban-daban. Ya kai mai gida, bai kamata a ce kana sha'awar uwar gida ba, a ce ka zo ka faɗa mata kawai kamar wasu awakai. Ya kamata a ce a duk lokacin da kai sha'awar uwar gida, ya kamata a ce ku ɗan yi wasa haka yanda za ku ɗan motsa jikinku. To a duk lokacin da kuka yi wannan, ku kanku sai sha'awarku ta fi saurin tashi, kuma sai kun fi samun abin da kuke so. Ya kai mai gida, kamata ya yi idan ka zo ka samu uwar gida na kwance, a duk lokacin da za ku yi wasa, kamata ya yi ka fuskanci ina uwar gida ta fi so a taɓa mata. Ba wai kawai ka taɓa nan ka taɓa can, bai zama lallai ita ta ji daɗi ba. Kowace mace ta kasance da inda take so in aka taɓa mata. Kowace wata macen tana son a ɗan yi wasa da nononta, wata kuma tana buƙatar kiss, wato sumba a Hausa kenan. Wata kuma ba wannan take buƙata ba. Amma dai duk da mata sun kasu kashi kala-kala daban-daban, kowacce da inda take so. To ya kamata mai gida ka gane inda uwar gida ta fi so, to sai ka yi mata wasa da shi. To sannan ke ma uwar gida, yana da kyau ki lura ki gane inda mai gida ya fi so a yi masa wasa da shi. Wani mai gidan yana so a sha mai nono, wani kuma baya son haka. To ya kamata ke ma bai kamata ki waɗa masa kawai kamar wasu dabbobi ba, ya kamata ki fuskanci abin da ya fi so. Wani mai gida yana son a sha mai azzakari, wani in ka sha mai shi kawai duk duniya ka gama mai komai, wannan ne yake burge shi, ba wani abu ba. To uwar gida, ya kamata ki lura ki san me mai gidanki yake so, ba wai sai shi ya gaya miki ya ce sha min gu kaza ba ko kuma ki mini abu kaza. To jama'a, a nan za mu taƙaita bayaninmu a kan wannan labari namu na ilimin jima'i. Idan kuna so ku kasance da mu, sai ku danna ƙararrawa, ku yi subscribe domin kasancewa tare da mu a wannan channel tamu.